Wato wata gwaninta ta Alƙur'ani, ana zancen Uhudu, ana zancen Uhudu, baka san sanda kuma aka faɗo zancen zakka ba. Kawai an ko jinka kai a cikin zancen zakka. Da ana zancen Yahudu, ana zancen Yahudu, aka faɗo zancen Uhudu, yanzu kuma an faɗo zancen zakka. Baka sanya aka yi ba. Inda kai kake tsara abun sai a ce to ai baka ɗan yi wata ƴar kwama ba, ka nuna wata ƴar alama da za a gane an ɗan kula da wannan magana. To amma nan Alƙur'ani daga wannan a shiga nan, a shiga nan, kuma kaga abin ya dace. Kuma Alƙur'ani fa na Allah ne, ba wanne ya talifi ba. Da mutum ne ya talifi to sai a ce ma an duba an gani, an duba wasali, an duba tsarin littafin da a to shi wannan littafi ne na Allah Rabbul Izzati, kuma ya ba wa annabi, ya ba sayyidul wujudi. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim ke cewa azimun min azimun munazzal, ya ce wani babban littafi ne kuma ya zo daga babba shine Allah, kuma zuwa wani babban shine annabi Haka ba za a sami irin Alƙur'ani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isa mu kula da Alƙur'ani. Na'am. Na'am.